Kiwoce kiwoce. Wai shin waɗanne irin cututtuka ne ma ke yawan addabar doki masu hana makiyayan dokin samun amfani? Za mu je cikakken bayani da ma dabarun kula da lafiyar dokin duk a cikin shirin namu na wannan mako. Ni ne Abubakar Ahmad Tijjani, jagoran shirin. Makiyaya da sauran jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Kuma barkamu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na kiwoce-kiwoce. Shirin da ka zo muku daga ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello, Samaru Zaria, wato NAERLS.
Ɗan Sale baban Sale zaki, mu koma gona, sarki baban Musa. Na ko kaɗa mana tambura nan, yanzu gaban rago ya faɗi, ya ji ana faɗin a koma gona, Magaji kurmin giwa. Jika an gaji kan gero, na gode maka ɗan mai gero, ya mai rahim mai noma.
Madalla. A yau muna tare da ƙwararre kuma manazarcin kiwon dabbobi da yadda ake tanadar abincinsu da kuma yadda ake kula da lafiyarsu da ke nan Jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria, wato Malam Yakubu Yunusa Safe. Malam, barka da warhaka.
Sannu malam.
Barka da zuwa wannan shiri.
Alhamdulillah.
Wato yau in Allah ya yarda za mu duba wani muhimmin maudu'i. Za mu duba shi kansa doki, ta yaya ake gane alamun yana da lafiya da kuma wasu cututtuka da ke yawan damun dokin da kuma yadda za a magance su, sannan da jadawalin rigakafi da ake wa shi dokin domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu wajen sana'ar kiwon dokin. To Malam Yunusa Yakubu Safe, shin wai yaya ma ake gane doki mai ƙoshin lafiya?
To akwai alamomi da yawa, amma za mu faɗi kaɗan daga cikinsu. Alamomin da zai nuna maka doki yana da lafiya, na farko ya zamanto yana da kuzari. Na biyu, yana ci abinci. Na uku, yana iya gudu. Na huɗu, idan ya zo barci yana kwanciya a tsaye ne, bai kwanciya a ƙasa.
Na'am. Wato
idan ka gan doki yana kwanciya a ƙasa, ba shi da lafiya.
To.
Yana tare da damuwa.
Na'am.
Sa'annan kuma idanunsu sharp ne, ba ka gan idanunsu karkar.
Na'am.
Bai rufewa. Duk wannan alamomi, kuma kunnuwansa a tsaye.
A mimmiƙe suke.
A mimmiƙe suke.
To.
Idan ka lura da su kunnin doki a mimmiƙe suke. To waɗannan yana daga cikin alamomi.
Wato kaga kunnuwa sun fara kwantawa.
In ya fara kwantawa, Ba lafiya.
to fa ba lafiya. Na'am.
Kuma a shirye yake kowane lokaci ya yi gudu. In dai ka lura da wannan alamomi, ko ta yi gudu ko ta yi tsalle, duk wannan alamomi ne da ka nuna cewa wannan doki lafiye ne. Kuma za ka gan jikin shi doki a miƙe, ba karkatacciya ba. To duk wannan yana daga cikin alamomi da ana gane doki na nan da lafiya.
Na'am, Malam Yunusa Yakubu Safe, idan na fahimce ka sosai, wato shi doki cike yake da kuzari, dai lafiyayye ne.
In dai lafiyayye ne.
Na'am, da kaga wannan rashin kuzari ka fara fahimtar haka, to kenan ba lafiya.
Ba lafiya.
Na'am, to da yake yau maudu'in mu dama can zai duba cututtuka da ke yawan damun doki ne da kuma shi yadda za a magance waɗannan cututtuka.
Na'am.
Misali ga su makiyayan doki.
Na'am.
Na'am, menene cututtukan da ke yawa waɗanda suke yawan addabar shi doki?
To.
Kuma ko akwai yadda za a magance su? Mu fara dai da su cututtukan yaya.
Na'am. Akwai cututtuka kamar guda shida wanda suka fi damun doki wa dawaki.
Yawa.
Na farko akwai wanda a turance ana ce ulcerative elephantiasis.
To.
Wannan cuta yakan shigowa idan doki ya samu wato wounds. Wato wani Ya ji ciwo.
ya ji ciwo. Na'am.
A fata ko a jiki.
To.
Idan ko wani abu ya yanke jikin doki ko fatan doki.
To.
Kuma ba damu da shi ba. Wannan cuta yakan shiga.
Wato idan na fahimce ka, shi doki idan ya ji ciwo, idan ba a kula ba, Sai wannan cuta wadda kake magana akai yanzu sai ta shiga.
Eh.
Na'am.
Wani kwaro mai suna bacteria.
Na'am.
To sai wannan kwayan cutan sai ya shiga.
Na'am.
Idan wannan kwayan cutan ya shiga, to yakan kawo wannan cuta mai suna ulcerative lymphangitis. Za ka gan wajen cutan zai fara wuri kadan kamar wani cutting kadan, sai ka gan yana faɗi, yana faɗi, yana faɗi, yana faɗi. Har ma ka samu a wani wuri a gefe kuma wannan cutan ya je, zai gan ya buɗe, yana faɗi, yana faɗi. Alaman da za ka gane wannan cutan kenan. To ko kuma akan samu wannan cuta wajajen da doki ana tara su da yawa.
To.
Idan sun yawa yakan haddasa wannan cuta.
Wannan dai cutar da ake Wato ko da shi doki bai ji ciwo ba.
wannan dai cutar.
Tara su.
Tara su wuri da yawa su yi cunkoso yana iya jawo wannan cunkoso yana iya jawo.
To akwai alamar da ake ganewa?
Akwai alamomi da
Misali yanzu kai baka san doki ya ji ciwo ba. To akwai da zaka da kaga alamu yana yin wasu yanayinsa.
Akwai alamomin da zaka lura idan ka duba fatansa.
Na'am.
Wato fata na shi dokin nan. Za ga yayi wasu kumburi kumburi kumburi. To da gane wannan alamomi, na farko abin da zaka lura shine ka samu abu mai kaifi kamar uka mai kaihi, sai ka yanka wannan kumburin. Idan ka gan ruwa yana fitowa, to wannan cutan ne ka tare da shi.
To in ka ga fatar ta tashi.
Ta tashi.
Na'am, sai ka samu abu mai kaifi.
Mai kaifi sai ka yanka.
Idan ruwa ya fita.
Idan ruwa ya fita, to wannan alamu kuma wannan cuta bai kawo doki lani da yawa.
To.
Ila amfani ila dai kawai za ka zuba mishi abun da ana shi antiseptics.
Amma gara a magance shi.
A magance Za ka samu kamar iodine ko kamar gentian violet sai ka sa.
cewa bai lahani sosai. To.
Sai a sa a yanyanke wannan wuri, a sa iodine ko gentian GV. Idan an sa, sai a sa auduga a wurin a manna. To sa kuma ana iya ba wannan doki allura, wato antibiotics kamar tetramycin ko tetracycline injection ana iya ba ta. To cuta na biyu shine influenza. Wannan cutan yana wato da wani matuka asara da yawa ga doki, wato yana jawo man doki asara.
Ga su makiyaya.
Ga su makiyaye. Wato yakan kashe dawaki da yawa.
To.
To alamomin da akan gane wannan cuta shine idan ka gan doki yana wahala wajen numfashi.
Ita wannan cuta me ke kawo ta ma dai tukuna?
To abun da ka kawo wannan cuta, kamar yadda Bature ya ce, wani virus, wani bacteria ne, bacteria infection, wato wani kwaro na cuta shine ka haddasa wannan cutan ko kuma ka kawo wannan cutan.
Haka kawai yake tahowa koko dai sai ya samu kafa, ya samu dalili?
A dalili in ya samu, wato in mai kiwon doki bai kula da wajen da dokin yakan kwanciya, ya bar doki ba tsafta, idan bai kula da shi, to wannan shi ka kawo wannan cutan. Alama na gane wannan cuta shine dokin za ka same ta wajen numfashi yana wahala.
To, kuma yana numfasa da kyar.
Yana numfasa da kyar. Kuma jikinta yakan yin zafi. Kuma za ka ga alama na mura tare da ita. Domin idan kuma yana yi wannan mura, za ka sami yana nasal discharges, wato yanyau yana zubarwa a baki da anci. Alama wannan cutan kenan. Idan ka lura da anci, zai ga majina yana fitowa. A baki kuma za ka samu yau yana fitowa. To idan makiyayi ya lura da wannan alama ga dokinsa, to wannan cuta ne mai suna influenza. Shi influenza ba shi da magani ila wani allura da zai je saya a kasuwa. Suna wannan allura ana ce influenza vaccination.
Sunan allurar.
Suna alluran kenan. Idan ya je, akwai su daban-daban, amma idan ya je wajen masu sayarwa ya ce ina son saye allura na influenza, to za a ba shi, domin akwai generics name or company names, yadda company ya zo da su daban-daban. A gane ai. To wannan yana daga cikin cututtukan da ka adaba doki a kasa.
To amma dai mafi wannan a'ala.
Na'am.
Idan misali tun da an ce rigakafi, ko ba haka ba?
Shi dai makiyayi ya lura da inda doki ke kwana. In na fahimce ka a bayanin da kai ɗazu. Tunda rashin tsafta shi ke kawo wannan cutar, ko?
Shi ka kawo wannan Sosai.
Yawwa, shi makiyayi sai ya lura da inda shi dokin ke kwana.
Yaka kwana, kwarai da gaske.
Yawwa, domin gujewa Yawwa, shine.
wannan cutar.
To, sai cuta ta gaba.
Sa'annan cuta ta gaba shine constipation.
Na'am.
Wato wannan cuta alaman gane shi shine idan doki ya zo yin bahaya yakan yin wahala. Kashi yana yi mishi tauri, zai gan kashi ya yi ƙarfi da yawa. To idan makiyayi ya lura da wannan, magani wannan abu ne mai sauki. Man gyada, sai ya ba doki kamar kwalba daya ko kwalba guda, irin kwalba na Fanta daya ya sha ko guda biyu.
Man gyaɗa dai wannan.
Man gyada dai wannan.
To.
Wannan cutan yakan damu duk kowane dabbobi da akuya da shanu.
Amma ka san man gyaɗa akwai kwantarola, akwai na gyaɗa. Wanne a ciki?
Duk kowane zai.
Oho, in dai man gyaɗa ne.
Ko da dai controller din nan. Dama abun da dai ana so shine a bada vegetable oil. Ya zamanto kowane man gyada, manja ne, menene menene. In dai kashin doki yana yin ƙarfi, ko shanu ko akuya. Idan ka lura suna da wannan cutan, to maganin da za ka bayar shine wannan man gyada din ko manja.
Na'am.
Yana magance shi.
Na'am.
Wanda ana ce constipation. To sa'annan kuma akwai wani cuta wanda ya fi kashe dawaki. Kuma wannan cutan har da mutum ma yakan dauke shi a wajen dawaki. Mai suna tetanus, yana daga cikin mugun cuta wanda doki bai rabu da shi.
To.
Saboda haka mai kiwon doki shi mai yi taka tsantsan zuwa wurin da ana ijiye doki.
Au. Dan adam ma na iya kamuwa.
Dan adam ma yakan kamuwa sosai.
To.
Wannan tetanus.
Na'am.
Mutum ma yana iya kamuwa da shi. To amma in doki yana da Ai duk a cikin halittu duniya babu wanda ka tare da tetanus kamar doki.
In doki na da tetanus, yana iya shafar mutum. To. Shi bai rabuwa da shi.
Shi bai rabuwa da shi.
Na'am.
To, shi tetanus yana da alamomi da ana gane shi idan ya kama doki.
To shi tetanus, kafin a kai ga alamominsa.
Na'am.
Shin menene ke ma kawo shi tetanus ɗin har?
To shi ma wani kwayan cuta ne wanda ka kawo shi, kuma wannan kwayan cuta ya fi so wurare masu zafi.
To.
Ko kuma wuraren da akwai kashin doki, su wannan kwayan cuta ya fi irin wannan wurare.
To kaga kenan shi makiyayin doki sai ya lura. Ko?
Dole ya lura.
Cewa inda doki ke zama.
Yes, kwarai da gaske.
Tsugunawa.
Yaka tsugunawa ko yana kashi, yana kullu yana gyara shi.
Yawa, duk ana Ba an gyara.
An wanwanke wurin.
Yawa. Sannan kuma a lura da zafi.
A lura da zafi, kwarai da gaske.
Mai sauraro, saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan, sai a shirinmu na gaba, a inda za mu ci gaba da ƙarin bayani akan dabarun kula da lafiyar doki domin samun amfani mai ɗimbin yawa ga makiyaya. Domin neman ƙarin bayani sai a rubuto zuwa ga darakta, ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma bada dabarun noma ta ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello, Samaru Zaria, NAERLS, akwatin gidan waya 1067, Samaru Zaria, lambar tarho 08035066982, sai adireshin yanar gizo director@naerls.org. A madadin wannan ma'aikata wadda ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri kowane mako daidai lokaci irin wannan, da kuma duk wanda ya taimaka shirin ya samu kammaluwa cikin yardar Allah, ni Abubakar Ahmad Tijjani ke cewa mu huta lafiya.